Za ta zauna a nan, ma'anar wannan ta zauna a nan, kamar yadda wannan misalin da muka bayar, wannan ƙarina ta nuna na sha'awa, wannan kuma ƙarina ya nuna babu sha'awa. Inda sha'awa alwala ta kare, in ba sha'awa ba ta kare ba. A duka babu, shikenan sai kai isqatul adilla, babu takallufi cikin addini. A nan wurin Allahu alamu zaka tsaya, babu wani illa, ba wani aibi a ciki, domin Allah ne ke da siffan qad ahata bi kulli shay'in ilma, komai ya sani. Amma cikin mutum ba wannan mutumin, ba wannan mutumin. Dole ne ya dace a wani wuri, ya kuskure a wani wuri, ya dace a wani wuri, ya kuskure a wani wuri. To idan sun gaza fahimta, bal kazzabu bima mene, to hakanan suke. In sun kasa fahimta, sai su karyata ma gaba ɗaya, sai su ɓata abin gaba ɗaya. Wa rusumi tadayyun biha, sun kasa gane tsarin yadda za a yi ma Allah bauta da waɗannan nassosi. Hatta afad rusumi shara'i ash-sharifa, har suka ma kore gaba ɗaya tsarin yadda ake ma Allah bauta cikin shari'a, suka kore gaba ɗaya. Wa ma'anil islamil qadima, suka kora ma'anan da musulunci ya ba wannan mas'alar tuntuni tun farkon musulunci zamanin annabi da sahabbai, su sun kore saboda sun gaza. Wa futihat dawawin al-amsal wa shubh, suka buɗe littafai ko dawawin na amsal, ilimin falsafa, wa shubh da shubuhohi. Da babu, amma yanzu duk sun kawo shi. Wa tsawayar dalailul kitabi was sunna, suka nade hujjojin alquran da sunna suka zubar, suka kawo shubuhohi da falsafofin amsal da shi suke komai. Wan qarada man kana yatadayyan bi hujajiha lil akhdh bi thiqa, suka yanke duk wanda yake yi ma Allah bauta da hujjoji na riko da siƙa da hadisai ingantattu, suka yanke wannan a cikin al'amuransu. Wa ya tamassaku bihima liddina, yana riƙon waɗannan kawai yanzu shi akan kanshi ya tanaji abin shi ya ajiye gefe, amma su ba sa ɗaukan, ba sa aiki da shi, shi kawai suka bar mai abin shi ya ɓoye. Wato ya riƙe aƙidar shi na alƙur'ani da sunna kawai in ya samu dama yi, amma su sun yanke shi, sun zubar da shi. Wa yasunu sam'ahu an hadhihi al-bid'i al-muhdatha, ya tsara jin shi daga waɗannan bid'o'i. Wato yana nan yana kiwon aƙida shi, ya ɓoye ta dan sun riga sun yanke shi, ba su harka da shi. Shi kuma sai Allah ya sa ya tsare kunnen shi daga jin bidiyoyi muhdasa da suka kirkiro daga wurin su, baya biye musu. Wasara kullu man arada sahibi maqalatin wajada ala dhalika al-ashab wal atba', duk wanda ya karkatu wurin irin waɗannan mutanen da su ne yanzu masu baki da suka kawo shiboyi suka danna nassoshi, to yanzu nan zai zamo indahu ashab wal atba, yanzu nan zai zamo mai yawan ɗalibai da mabiya. Amma ka kika shiga cikinsu, kullum kora mutane suke daga wurinka. In kana son ka samu ɗalibai da mabiya, ka bi irin wannan ruɗani da kai ka san ya saba ma sunna, duk da sun kira abin sunna. To yanzu za ka sami ɗalibai da mabiya. Wajada ala zalika al-ashab wal atba. Ka duba lalaka'i kamar yana rayuwa a unguwan nan ko garin nan shekara nawa, in dai ka biye musu to za ka samu haka. Wata wahama annahu dhaqa halawata sunna wal jama'a bi nifaq bid'atihi, sai ka samu rudin cewa wai ka ɗanɗani daɗin sunna da jama'a, saboda ga jama'a yanzu za ka aje wa'azinka za a tara mutane kamar 100,000, sai ka ɗauka cewa yanzu kake mu sunna hidima. Da binifaq bid'atihi, da wannan munafikar bid'ar, haka ya kira ta, da munafikar bid'an nan, da ita sai ka riƙa zaton wai kana ma sunna hidima. Kai, akwai aiki gaba fa.
Ahlus sunna akwai aiki jawur a gabansu, su tattance meye sunna, meye kuma wannan hargowan da ake jingina ma sunna alhalin ba sunanta ba ne. Wannan bayanin da malam yake yi kusan shine malaman sunna yau suke shan jiki, suke shan wahala. Idan ka zo wurin waɗanda likitan da ya zo wurin mutanen da suka yi hatsarin mota, wannan ya karye, wannan ya suma, wannan ya mutu, wannan likita ya zo ya ɗibe su ya ba su magani, cikin sauƙi za a gane, za a ba shi goyon baya. Amma likita ya zo cikin mutanen da suke lafiyayyu, ma'aikata ma likitanci, ma'aikata asibiti ma misali, masu kiwon lafiya, ya zo nan wurin ya ce suna ɗauke da wata cuta, tare da su ke ma mutane maganin cutan, amma wannan likitan Allah ya ba shi fahimta mai zurfi fiye da su, ya ce suna ɗauke da wata cuta, wannan cutan za ta shafi waɗannan mutane. To wannan likitan sai ya yi da gaske, saboda na farko dai waɗannan likitoci za su taru a kan shi su ce wannan yana da taɓin hankali, alhalin ya fi su gaskiya. To haka nan mai da'awar sunna yau idan ya ce a cikin masu iddi'a'in sunnan nan matsala take, sai jama'an gari da su waɗancan masu iddi'a'in sunnan su taron mishi su ce yana da matsala, alhalin ya fi su gaskiya, yana son su taimaki kansu ne su gyara. Amma idan ya je waɗanda suke dama faɗa suke da sunnan ya ce waɗannan ba Ahlus sunna ba ne, za a gane cikin sauƙi. To haka nan wannan malam yanzu yana ta mana bayani ne cikin masu iddi'a'in sunna. Ka je ka shiga ka ce wai za ka taimaka a gyara banna da bid'a ciki a zo da sunna, shine yake faɗin cewa ina wa kalla annahu kama zannahu, ya ce kai can abin ya kasance kamar yadda yake zato, aw khatara bi balihi, ko ya zo mishi zuci, id Ahlus sunna, domin su Ahlus sunna kusan su ga su zai faɗa mana. Dan wai ka je ka shiga cikin masu iddiyayin sunna, kana ganin jama'a sun taru maka da ɗalibai da mabiya, kai zaton kana ma mutane sunna hidima, ya ce kai can abin da kai zaton nan ya zamo gaskiya ba gaskiya ba ne. Domin su Ahlus sunna la yarghabuna an tara'iqihim min ittiba walau nasharu bil manashir. Su Ahlus sunna ba sa kau da kai daga hanyar nan tasu da suka san ita ce gaskiya, ko da kwa za a yayyanka su da zarto ne wurin ittiba'i, wai su bi annabinsu ba sa ɗaga ƙafa, ko da za a yanka su da zarto ne. Wala yastawhishuna li mukhalafati ahadin bi zakhrafi qawlin aw gururin, ba kuma sa jin wani nauyi su saba ma koma waye, saboda wai ya zo ya iya daɗin baki yana murɗa abu ba sunna ba, ya mata wanka da sunna, ya ce jama'a me wannan, su ce sunna bai ɗaya, shi baya ruɗuwa da wannan. Zai ci gaba ko shi kaɗai ne ya gaya ma duniya wannan abin ba sunna ba ce, ko bayan mutuwa ta za ta fashe za ku ga me a ciki. Duk mutane su yi mai dariya, su mai izgili, su wofintar da shi, ya haƙura shi kaɗai da gurban nan, shi kaɗai da gurba, kowa ya ƙyamace shi. Rana na zuwa ko da yana kabari ne sai a ce Alaji kanwa ne ya yi gaskiya, sai wannan abin ba sunna ba ce, sai yanzu abin ya bayyana gare mu. To shine malam Lalaka'i yake gaya mana su fa ba sa jin wani nauyi ko gezau ga saba ma koma waye wanda yake mummurɗa zance ya ruɗi mutane ya ce ga sunna. Au bi darbi amsal zur, ko bi darbi amsal zur, wannan da za su zo su yi ta buga misalan ƙarya, wato buga misali a nan su zo maka da makwafin wani abu, ga abin da ya dace sai a zo maka da makwafin wani abu a ce ai yanzu wannan jama'ar da muka kawwana ai ita ce sunna, ai duk wanda bai cikin ta bai cikin sunna. Wannan ƙarya ce, ba dan wanda kuka kawwana ne yake zamowa sunna ba, tun kafin ku a haife ku ma akwai sunna.
Balle ku zo duniya ku kawwana wani abu ku ce wai wannan abin da muka tsara duk wanda ya shiga ciki to shine sunna, wanda bai shiga ba to ba sunna ba ne. To Ahlus sunna ba sa jin nauyin su saba ma wannan kuma su gaya ma duniya. To kun ga wannan shine asalin gurba na Ahlus sunna. Nan wurin za mu dakata insha Allah. Wannan shine asalin gurba na Ahlus sunna, domin su ba su yadda dan wai ka ce sunna shikenan duk bannan da zaka yi kai la, sai sun faɗa kaza ba daidai ba ne, gyara kaza. To wannan shine wai babin da mutane suka kasa gane me yasa da awar Ahlus sunna salafiya take wannan. Wannan ma ai salafi ne, ya za ku ce kaza? La, salafi ne a zahiri, kamar yadda wancan likita ne shi ma a zahiri, amma yana ɗauke da wata cuta, ƙila a ce irin taron fikannan TB, ko kuma a ce yana ɗauke da ƙanjamau AIDS. To yanzu tun da likitoci biyu suna gaddama, wurinmu mu mutane na cikin gari za a zo mu raba? Mu ce yana da cutan ko bai da ita? Masha Allah, da dokokin likitoci, ƙa'idan ilimin likita za a zuwa ajiye, sai a kawo likitoci sanannu na duniya wanda ba su da shiga cikin rikicin waɗancan, sai su zo su duba ƙa'idojin, sai su ce yana kaza, yana kaza, idanuwan shi sun yi kaza, sannan yana kaza, yana yawan fitsari, duk wannan siffofi a duba a gani, ɗauki jinin shi auna a ga kaza da kaza, sai a ce wannan likitan ya gaskiya domin kuna ɗauke da cuta ku. Kaga ashabin abin suka raba gaddama. To haka nan al'amarin wannan da ake cewa suwan da wani ba da a wasu sunna suke ba, ba salafiyya ba ce, ba mutanen gari za su yi hukunci ba, ashaban abin za a ɗauko a tafi wurin malaman sunna na duniya da kowa ya san malaman sunna ne, a ce ga siffofin abubuwan da suke yi, wannan daidai ne, sunna ne, to su za su ba mu fatawa. In suka ce eh sunna ne, to hakan abin yake. In kuma suka ce a ba sunna ba ne, to ba fa sunnan ba ne. To shine abin da muke ta roƙon mutane su kula. Akwai manya, akwai malamai sanannu na duniya na sunna, su daina yaudaruwa da waɗannan likitoci da suke zuba musu guba da sunan suna ba su magani. Su dawo ma asalin malaman sunna, su ne likitocin gaskiya, so za su daidaita al'amura. Allah muke roƙo ya datar da mu da abin da yake so ya yarda da shi. Wannan bayani na Lalaka'i kamar yana rayuwa da mu, domin na ji daɗin wannan bayanin nashi ƙwarai, ya dace da mu. Kowace gaba ma za ka ji daidai ne da mu, har gaban da za mu tashi insha Allah na yanayin su 'yan bida'a, munazaransu. Yaya munazarar da za ka yi da ɗan bida'a? In ma ka tsaya munazara da shi, meye zai biyo baya? To shine gaban da za mu tashi na gaba insha Allah. Amma yanzu an gaya mana yadda Ahlus sunna ko a cikin masu cewa su sunnan ne, su fa sai sun bi diddigi, kuma suna gaya ma mutane wannan ba daidai yake yi ba, ko da ma za a taron musu. To su waɗanda suka ce ba aka ce ba su yi daidai ɗin ba, za su yi shiru ba, za su yi shiru ba, za su taho da abin nan jayayya da gaddama. To ya za ka yi da su? To shine za mu tashi insha Allah. Allah ya sa mu dace da abin da yake so yadda da shi. Abin da muka yi daidai muna roƙon Allah ya ba mu lada, wanda muka faɗa bisa kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik. Wa alaikum assalam. Tambaya ce? Na'am.
An dangane da nusus da in an yi tunanin sai ma'arada. Shin akwai irin su da har yanzu da kila ilimi din da zai iya karo da shi da malamai su warware wani
Da wuya. Dukkanin abin da zaka riska malamai sun tattauna shi, duk sun fitar maka da komai. In ma wani abin ba a kula shi ba, ƙila a littafin da ka riska ne ba su kula ba. In zurfin binciken ka yayi zurfi, zaka ga wanda suka kula a wani littafi. To amma ko da Allah ya sa kai baka riski wancan ba, ka samu waɗanda ba su kula ba ne suka wuce. Tunanin kai mai karatu da ka kai wannan matsayi, ka sai da zaka daidaita su da kanka. To sai kai aiki da wannan ka'idar. Malaman usulul fiqh na sunna suna tantancewa, sun fito da wannan Fili cewa daidai haka ya kamata a rabe idan ka ga hadisi kamar sun yi karo da juna a zahiri, to sai ka yi aiki da ka'idan kai ka rabe da.